Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri, shirin Yau da Gobe Podcast. A yau muna tare da babban baƙonmu, wato Dr. Abdullahi Ibrahim Uba, wanda assistant professor ne a jami'ar Istanbul Arel University da ke ƙasar Turkiyya. A yau insha Allahu za mu tattauna da dakta akan batutuwa daban-daban da suka shafi rayuwar dakta tun daga ainihin kafin barinsa Najeriya izuwa inda yake aiki yau a ƙasar Turkiyya, da kuma irin gwagwarmayar da ya sha kafin ma barin Najeriya, da kuma wato gwagwarmayar da ya yi a lokuta daban-daban cikin wato rayuwarsa. Dakta, barka da zuwa, muna yi maka maraba da shigowa wannan shiri namu na Yau da Gobe Podcast.
Assalamu alaikum. Barka ka dai.
Barka dai. Dakta, kamar yadda na gaya maka, za mu fara insha Allahu da wani post da kai, wato kake cewa wato sirrin dawwamar sutura, nasara, ƙima, farin ciki da kwanciyar hankali shine gujewa zalunci da kwatanta gaskiya duk ɗacinta. Ka guji zalunci, taimakon zalunci ko yin farin ciki yayin da aka zalunci wani. Muna tattaunawa yanayin rayuwa da wani abokina ɗan ƙasar waje, ya tambaye ni wai me ya hana ƙasashen Afirka samun ci gaba? Na ce masa zalunci ne. Dakta, a wani lokaci ne ya aka yi wannan tattaunawar ta faro, sannan kuma me ya saka ka rubuta wannan post ɗin a shafinka na Facebook?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum. Ina yi wa masu sauraron wannan shiri sallama da fata na alkhairi, sannan ina godiya ga mai gabatar da wannan shiri, Dr. Abdulmalik, da ya gayyace ni zuwa wannan shiri domin tattauna akan al'amura da dama. Wannan posting da na yi a Facebook ya samu asali ne game da bisa tattaunawa da na yi da abokina ɗan Toki. Akwai abokina ɗan Toki da muna yawan harkar karatu da shi, harkar bincike. To yana ta mamakin ya muna nan ƙasar waje muna iya yin abubuwa da dama, muna iya bincike wanda yake kawo wa duniya ci gaba gabaki ɗaya, mutane suke amfana a duniya. To me yasa irin wannan abubuwan ba za mu iya yin su a gida ba? Ya Afirka tana da irin wannan mutanen? Mamakinsa shine, amma kuma har yanzu ba a samu wani ci gaba da ya kamata ba a Afirka. Dan su kamar yadda suke ji ma, inda media ɗinmu za ka gani ba a fiye kawo wasu ci gaba na Afirka ba. Yawanci abin da za ka gani in kana bincike akan Afirka, za ka ta ganin kamar sun fi alaƙanta shi da harkar da rashin ci gaba gabaki ɗaya ta kowane fanni, fannin ilimi, fannin lafiya, fannin su kansu al'adar mutane. Yawanci abin da mutane wasu daga ciki ba waɗanda suke zurfafa bincike akan harkar Afirka ba. So irin wannan yana ta ya ba shi mamaki. Eh, nake cewa hakika Afirka guri ne da kake gani da ya kamata yankin Afirka ya zama yanki ne wanda yana ɗaya daga cikin yankuna da suka ci gaba a duniya saboda irin abubuwan da Allah ya bamu. Na fara jera masa abubuwa da dama da muke da su. Nake cewa, sai ke cewa to why muke da irin wannan abubuwan amma kuma a ce har yanzu ba mu je wani guri ba? Nake cewa hakikanin gaskiya shine nake cewa zalunci ne. Me yasa zalunci ne? In ka ɗauki kalmar zalunci za ka gani duk mutumin da yake ganin shi ci gaban al'umma ba ci gaba ne a gurinsa ba, a shi ci gabansa shi kan kansa ya fi gani. Misali wasu daga cikin shugabanni, ba zan ce duka ba, a'a, shi ci gabansa da iyalinsa da komai za ka gan shi fresh, za ka gan shi komai babu wata matsala. A Afirka ana magana wahala. Zai fito ƙasar waje yana wakilta Afirka, zai zo ya zauna Afirka yake, kuma mutanen da ya je gurinsu sun san cewa ga yadda Afirka take, amma suka kalle shi da yadda ya zo da yadda yake awa suka rayuwarsa ta bambanta. To kana kallon wannan zaka ce to me ka wannan abin? Zalunci ne. Me zalunci? Abin da ya kamata ya mai da hankali ya amfani da shi wurin kyautata rayuwar mutane da yake wakilta, mutane da yake shugabanta, a gabaki ɗaya ba zan ce ya ɗebe ba, amma yawanci ya yi amfani da shi akan kansa ko kuma ya ba da ƙofa ta wasu ke amfani da wannan abun, amma shi bai shafe shi ba. Shi na ce zalunci ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gabaki ɗin ka koma kan rayuwarmu gabaki ɗaya, in ka kula yadda muke tafi da al'adar, an san mu da al'ada mai kyau a Afirka, karamci. An san ɗan Afirka da karamci da tarbiyya mai kyau da aka taso mu da shi. Dan mutane suna mamaki ma irin nan wani fannin ka suka ga yadda 'ya'yanka suke da tarbiyya ko yadda kai kake tafi da su, kake girmama na gaba da komai. Amma ka kula da yadda muke tafi da junanmu na ma'aikaci, ya zama cewa wanda kake aiki a ƙasansa yana ƙoƙari ya danna haƙƙinka. In aka zo maganar promotion ya hana ka, ya zama cewa idan ka ce ka tsaya wa gaskiya kana cikin wahala. Idan ka ce kai komai ƙa'ida za a yi, a kana wahala, tunda kai ba za ka kasance wanda sai da abin da aka ce za ka ce eh, ko ka ɗauko hirar wani ka kawo mutum don ya ji daɗi, saboda akwai mutanen wasu suna da son wannan girma ƙa'idar su ji an ɗaga su sosai ɗin nan. To yawanci idan mutum ya zama bai abin da ake ce tumasanci, in bai iya wannan abin ba ko ba zai ga cewa yana shan wahala hakika. So abu na ƙarshe shine in ka kula da wuraren harkar mu ta kasuwanci, harka daban-daban, zaka ga cewa da ana biyan haƙƙi, da mutum yana biyan haƙƙi, da an rage talauci da dama yadda ba ka zato. Abin da ya sa shine ka kalli mutum guda ɗaya, misali ɗan kasuwa ko wani ma'aikaci ko wani da yake da wani guri da mutane suke aiki a wurin. Idan ka kalli rayuwarsa yadda yake cikin yalwaci na rayuwa da 'ya'yansa da iyalinsa, sai ka duba ma'aikatansa inda yake aikin, wanda ta ƙasansa su suke sama masa kuɗin misali, inda su suke aiki ai da kuma in ka kalli rayuwarsa ka ga yadda suke shan wahala da komai, za ka ce a wannan akwai matsala. To nan za ka gane cewa akwai burbushin zalunci a ciki. In zai wadata su, kamar yadda na sani a ƙasar waje, idan kai aiki, haƙƙinka, dagewarka, aikinka, iyaka yadda za a baka, za a biya ka haƙƙinka. To in ana biyan wannan haƙƙin, za a ga cewa an rage talauci sosai. Maimakon mutum gabaki ɗaya kawai saboda ya ga idan bai baka aikin nan ba za ka shiga cikin yanayi, a babu ruwa, sai abin da ya ɗauka ya baka. To shi an ka duba abin gabaki ɗaya, za ga cewa daga kan shugabancin da yadda muke tafi da rayuwa, za ga akwai zalunci sosai. In kowa zai ba kowa haƙƙinsa, ba zai danne masa haƙƙinsa ba, Allah da za ga cewa mun ɗan samu wani sauƙi a yanayin da muke tafi da rayuwar ma Najeriya.
A cikin post ɗin naka ka ga yanzu ka yi maganar aiki, sannan ka yi maganar ma hana offer ga wanda ya cancanta, sannan kuma shi ma ka rubuta cewa sai mutum ma ya siya. Wai shin ka taɓa jin wani labari ne, ko kuma me yasa ka yi maganar ana ma sai da offer? Me za ka ce game ga wannan? Ko kuma ma ka ce sai ko mutum ya san wani ma kafin ma ya samu aiki. Me za ka ce akan irin wannan matsalar da muke fama da ita a ƙasarmu?
Wannan matsala ce babba. Matsala ce babba, na ji sosai, na ji sosai, amma ban fiya citing ɗin example ba ko ba da misali na abin da cewa ban zama na gani ba. Misali na gani ba wai ji ne ba. Case ɗaya na taɓa ji, na ji sosai an ce ana sai da offer, amma wanda na taɓa ji shine akwai yaron da yake samu na, ina nan gurin bai fi shekara ɗaya ba, yake cewa na ga tun da kai harkar koyarwa kake yi, akwai wata makaranta haka, ba jami'a ba ce, irin makarantu haka na Kano, yake cewa akwai admission da nake nema, na ga takarda ta sun kyau, ko akwai wanda za ka sa ya taimaka ya bani. Sai nake cewa to na san dai yadda al'amura suke a Najeriya, amma ina ganin tunda wannan kwalin naka yayi kyau, idan ba samun wanda suka fika result mai kyau, sakamako mai kyau aka yi ba, za ka iya samu. Amma idan aka yi yawa, ko da ka samu wani sakamako mai kyau, kakka da tan cewar wai za ka samu, tunda in aka jera za ka ga, tunda ni malamin jami'a ne na sani, ko da mutane guda 100 ne, kowa yana da, kana neman guda 10, mutane 100 duk suna da abu mai kyau, za ka ɗauki na 10 na farko wanda suka fi kowa. Na ce to amma zan tambaya na ji. Cikin ikon Allah na kira ɗaya daga cikin mutumina wanda yake direct yana da link da wannan malami ne ma na jami'a na wannan makarantar. Nake ke cewa to gaskiyar Allah shi ba zai ɓoye ba. Idan da cewar tasirinsa zai iya recommending a bashi admission zai yi, amma ba zai ɓoye ba. Wannan harka ce wanda ya yi a baya a taimaka a ba wasu ba a bashi ba, saboda harka ce wacce gaskiya Allah sai ya siya.
Sai ya siya, ba kuma siya ba, akwai wanda suke wurin su suka san yadda suke. Ba zan iya yin comment akan wannan ba tunda ban san hakikanin ya ake ba, amma ya tabbatar min cewar ba lallai ya samu ba. Amma kuma cikin ikon Allah, yaron cikin ikon Allah ba a yi komai ba, ya yi applying kuma ya samu. Duk da yake cewa an tabbatar min ana cewa, amma ya samu. Wannan yi min daɗi ƙwarai da gaske. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na kawo wannan bayani.
Muna kuma ƙara yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Yau da Gobe Podcast. Insha Allah yanzu za mu shiga kai tsaye cikin shirin, wato mu fara tattaunawa daki-daki. A farko dai muna so za mu so mu ji wato takaitaccen tarihin rayuwarka, dakta, wato tun daga yarintarka kuma haihuwa, unguwarku da makarantun da kai tun daga matakin wato na farko, matakin firamare, har zuwa inda ka kai a yau, Dakta.
Na kasance ɗan unguwar Maɗatai, Kurna Maɗatai. Kurna Maɗatai a cikin Shahuci, ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. An haife ni a nan unguwar Maɗatai. Mahaifina Alhaji Ibrahim Uba, marigayi Alhaji Ibrahim Uba, an haife shi a unguwar Kwalwa da ke shi ma nan kusa da Makwarari. Family ɗin Yusuf Makwarari, Sheikh Malam Yusuf Makwarari. Mahaifiyata Hajiya Halima Sani Speaking, ita ma a nan Makwarari aka haife ta. So na haife ni a unguwar Maɗatai a wannan shekara da na faɗa. Na yi karatu na Alƙur'ani a nan ƙofar gidanmu, makarantar mahaifinmu marigayi Malam Ibrahim Uba. Na yi karatu na Alƙur'ani a nan Kurna Maɗatai. A nan Kurna Maɗatai, nan makaranta ta Malam Mustapha da Malam Talha, a nan na koyi ajami, yadda ake rubutu da yadda ake karanta Ƙur'ani. Sannan na yi karatu na littattafai kamar na fiƙihu a nan makarantar ƙofar gidan babanmu a wurin Malam Bushiri Yusuf, shi ma a nan unguwar Alfindiki yake. Na yi karatu na ragowar littattafai na hadisi da na rago fiƙihu a gurin Malam Saifullahi Umar Yusuf Makwarari, shi ma a nan unguwa Maɗatai yake, wanda daga baya ma na dinga bin sa gida bayan ya aure, ina ɗaukar karatu a gurin nasa. So na shiga firamare a shekara ta 1993, amma kafin shiga firamare ɗin ina zuwa bakin ƙofar firamare, bakin taga ne ta baya. So kafin shiga ina shekara 5, bana manta da rabi haka. In na leƙa, in na gano abin da ake rubutawa, sai in ɗan ɗauko note. In na ɗauko note sai in dawo gida, sai in ga Hajiya abin da Hajiya ta gane kamar na Hausa za ta koya. Haka haka na koyi rubutun Hausa a gurinta, na fara koyi rubutun Hausa kafin shiga firamare. So daga nan kuma cikin ikon Allah, da ana cewa sai kai haka hannunka ya kai. To ina yaro ba ni da tsawo sosai, to hannuna bai kai ba, cikin ikon Allah kuma yana kaiwa haka. Sai aka karɓe ni a makaranta, na fara firamare, na yi firamare Maɗatai firamare, na gama a shekara ta 1999. Na wuce GJSS Warure, Government Secondary, Junior Secondary School Warure a nan Gwale. Na karanci science, na yi science and technical exam. Cikin ikon Allah na samu nasara, shine na tafi Rumfa College. Na cike Rumfa College ne saboda yawan jin labari da nake game da Rumfa College na manyan mutane da dama. Za ka ji ko ya ce maka Rumfa College ko Barewa College lokacin, ba na manta. Sannan kuma ina yawan zuwa ball Rumfa College, ina ganin ɗaliban suka fito, abin yana bani sha'awa in na ga sun fito haka wani fannin irin da yamma. So daga nan a Rumfa College na karanta science. A cikin ikon Allah na gama daga na fara shekara ta 2002, na gama shekara 2005. Kuma Allah ya bani nasarar kasancewa mafi hazaƙa a jarabawar da aka yi ta WAEC kenan, jarabawar WAEC a nan Rumfa College. Duk da yake muna ji cewar Rumfa College fa ba a cin jarabawa, wasu suna faɗa za su ce ba a ci, kuma mun san cewa akwai ɗalibai lokacin za mu ga ɗalibin da in aka haɗa ka da shi ma ba za ka ce kana ganewa ba, saboda yadda yake za ka ga sun fuskanci karatun sosai. In ka zo English, in ka zo Maths, in ka zo Science, sun fuskanta. Amma dai duk da haka mu dai mun iyaka ƙoƙarin mu cikin ikon Allah Sai kuma sai Allah ya kaddara hakan ta kasance, na samu wannan da kuma ragowar ma abokan yana na karatu wanda duk tare muke yi. Cikin ikon Allah duk muka samu nasara. Na tafi UK, na fara remedial science program na shekara ɗaya, na yi na kammala, sai na samu biochemistry. Biochemistry ilimi ne na sanin yadda ake sarrafa sinadarai cikin jiki da kuma yadda su ƙwayoyin halitta da yake da alaƙa da wannan sinadaran a cikin jiki suke amfani. Daga nan na gama, na samu digiri na biochemistry daga Bayero University Kano, a Jami'ar Bayero, a shekara ta 2011. Daga nan na tafi service a Sokoto, Sokoto Polytechnic. A nan na fara samun kamar horo na aikin lecturing. Na yi ba da kwasa-kwasai da suke da alaƙa da science lab technology, science laboratory technology na yi. So nan na fara samun dama ina da sha'awa na lecturing, kuma nan na fara samun horo na lecturing. Akwai kwasa-kwasan da na koyar. Daga nan, cikin ikon Allah, ina service na yi applying for master's degree, ina son ci gaba da karatu. Ni da wasu abokanai na muka samu admission. To bayan mun dawo, har zan yi registration, ba na mantawa, a nan biochemistry, sai akwai abokina Sani Sharif Usman da yake cewa kar ka yi, Kano State Government wannan scholarship da ake cewa za su bayar, ina tabbata za su bayar. Cikin ikon Allah kuma ban yi registration din ba, na samu wannan Kano State scholarship a wannan shekarar 2012 kenan. Bayan na kammala NYSC shine na samu towa a birnin Istanbul domin karatu na master's degree, karatu na digiri na biyu. Na karanta biomedical engineering. So na karanta biomedical engineering, na gama a 2014 January. Ina gama sati ɗaya, cikin ikon Allah muna karɓar result ne na koma gida. Muka koma gida, na koma, cikin ikon Allah na je na karɓo original certificate ɗina a new site, na shigo old site, na zo gaida professor na wanda a hannunsa ne project, Professor MK Atiku na biochemistry. Da yake sanda muka yi project da shi, ya yabi project ɗin nan, ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, don har lokacin ya sa ni ma na dinga guiding ɗin tun ina undergrad, ina guiding ɗin ɗalibai a wani fannin. Ya ce kai guiding ɗinsu, in ka gama sai kuma ku zo guri na. To da na nuna masa result ɗin nan, ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya ce tashi mu tafi. Ya je ya kai ni gaban Professor Hafiz Abubakar, tsohon deputy gwamna. Professor Hafiz Abubakar lokacin shine director na Center for Biotechnology Research. So lokacin, Allah ya saka masa da alheri, yake cewa a'a, wannan irin result muna buƙatar wannan, muna buƙatar ka nan. Tun daga recommendation ma ya samu directly daga gurin abokin aikinsa Professor Atiku, duk da yake shi ma ya koya mana karatu, Professor Hafiz Abubakar da Professor Wudil, Muhammad Alhassan Wudil. Su uku suka ce to wannan ya kamata a rubuta recommendation nan da nan a tura wa registrar UK, a tura a ɗauke shi. Cikin ikon Allah na yi aiki a UK na tsawon wata 10 zuwa wata 11, daga 2014 zuwa March 2014 zuwa January 2015. To cikin ikon Allah lokacin ina ta neman scholarship na koma, saboda na fuskanci cewar ina da sha'awa akan research, bincike. Ko ina biyu ina iya rubutu, ina iya rubuta paper, da ni da supervisor na, da ni da ragowar colleagues ina mu tura na buga tun ina BUK. To ina son na samu wannan horon da wuri, ba sai na jima ba ina zaune. To ne ta neman scholarship. Akwai sanda na yi applying Koç University ma lokacin ana Ebola ɗin nan. Cikin ikon Allah har an bani, an yi shortlisting ɗina. To kuma daga baya cikin ikon Allah ban samu wannan ba. To na ci gaba, sai na samu tuition waiver a Kadir Has University. Cikin ikon Allah shi ma na je na nuna wa Professor Hafiz Abubakar, Allah ya saka masa da alheri, ya ce to ai wannan ya kamata a amfana. Ya shiga ya sai recommending cewa a tura nan jami'a na amfani tuition waiver ɗin nan. To na samu shi ma partial scholarship.
Daga nan biyu ke na shige na tafi na fara karatu. To na je na karatu PhD Bioinformatics and Genetics. A farko choice ɗin ma PhD, me yasa ne selecting ɗin bioinformatics and genetics? Shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Lokacin na yi tunanin, a lokacin na ga yadda technology, harkar supercomputing, harkar information technology yake ba da matuƙar yake shiga cikin abubuwa da dama, yana da amfani a harkar lafiya, a harkar engineering, a harka daban-daban na gani. Lokacin da ke cewa to ai ya kamata, da na duba bioinformatics sai nake ga ai wannan shine yake bani dama ne applying ɗin ilimina na computer information technology a harkar lafiya da harkar kimiyya. Cikin ikon Allah shi sa na zaɓi bioinformatics and genetics, wanda a lokacin kuma Kadir Has University ne kawai suke yi a Turkey. Sannan kuma zaman da na a Turkey, ina son in koma Turkey saboda na ɗan koyi yare, na ɗan san culture ɗin, na ga in na je yin PhD a gurin zan ɗan samu sauƙi. To shi sa na koma. So na fara karatu na January 20 shekara 2015 na wannan. So da aka zo 2016 17 shine lokacin aka samu matsalar exchange rate. Na tuna kamar yadda ɗalibai yanzu su ma suke ta fama, akwai ɗalibai yanzu da suke ta fama da wannan matsalar exchange rate ɗin suna karatu a ƙasar waje. Ya zama cewa na tafi karatu a dala tana 170 lokacin take sanda na to karatu. To lokacin du na yi bai fi shekara ɗaya da rabi ba dala ta koma black market sai ka saye ta wajen 510, 520 in ba na manta. Gabaki ɗaya lokacin aka shiga da yanayi kowa, tunda abin da zaka biya ma kuɗin da zaka zauna a gida dala ta cinye, albashi ba zai isa ba, ko kuɗin biyan gida ba zai ba. A lokacin akwai mutane dama da suka bar karatu, ba na mantawa. Amma ni yadda na yi, so na samu supervisor ɗina, to fa ga yadda ake halin da ake ciki, a yanayi ne na zama, in abu ba zai yi ba to fa sai dai a san me za a yi. Ya ce a'a, ai ba yadda za a yi irin wannan, kana ƙoƙari ina ganin yadda kake a ce wai wani abu na zama ya gagare ka. Ya ce ba zai yi ba. Nan da nan ya shiga ya fita, akwai project da yake da shi wanda ya kamata ɗan Turkey ma za a sa a gurin, ba na wanda ba ɗan ƙasa ba ne. Ya juya project ɗin, ya ce to wannan shi zai yi a kai. Sannan kuma wanda suke cikin project ɗin duk suka yadda, suka ce wannan zai. Sai dai cewa ina da aiki guda biyu. Bayan aiki na da nake na karatun PhD, research ɗin da nake yi, binciken da nake yi, akwai kuma wani aiki da nake daban, shi ma research ne wanda wajen jami'a 15 suke ciki. So ni nake musu abin da ake kira molecular modeling. Suna yin harkar ƙoƙarin gano irin abin da zai iya zama maganin prostate cancer, cancer ta prostate da ake faɗa. So ni ne na farko ni da zan yi screening ɗin wasu drug candidate, wasu compound da za su iya zama, ake ganin za su iya zama magani. Ni ne zan fara yi. In na gama wannan duk akan kwamfuta gaba ɗaya, sannan ce to wayannan a cikin mutum, a cikin miliyan 1, zan ce wannan guda 100 kwa iya zuwa ku gwada su a lab, ku haɗa su, ku samar da su, ku yi testing ɗin su a lab. To cikin ikon Allah na gama wannan da project ɗina kuma da na yi na PhD, shi ma akan kansa yake ne, shi ma akan kansa, yana da alaƙa da kansa, amma harkar epigenetics ne, yadda za mu samar da maganin da shi ma zai, akwai kansar da in ka sa mata wani maganin ba zai aiki ba. To ala muke tunanin cewa za a iya samun abin da zai iya zama magani, ba maganin muke samarwa ba, a wani compound muke samarwa, wani sinadari wanda ana zaton zai iya zama magani, wasu su ci gaba da bincike a kansa har a ga za a iya fidda wani magani da zai iya yi wa wata kansa ɗin da ake shan wahalar maganinta. So da na gama wannan project ɗin, ba na manta lokacin da na yi defense, su alƙalan da suka zo defense ɗin, da suka zo suka saurari defense ɗina da ne, suka ce a wannan ya kamata kar ya tsaya, ya kamata ya zama malamin jami'a, so ci gaba da abin da ake kira postdoc. So postdoc wani bincike ne ake yi bayan mutum ya kammala digirinsa na uku don ya kuma samun horo na harkar bincike kafin ya zama babban malami a cikin jami'a. So na yi ci gaba da wannan project ɗin na shekara ɗaya da rabi. So na shekara ɗaya da rabi na yi wannan project ɗin. So daga na gama, cikin ikon Allah, wanda za mu tattauna da kai daga baya me yasa da na gama wannan project ɗin, me yasa da na gama digiri ban koma ba Najeriya in ci gaba da aiki, ko kuma me yasa da na gama shi a project ɗin na postdoc ɗin ban koma ba, ko dalilai da dama.
Shi kansa sai ɗauke mu awa 2 muna tattauna akan, amma dai an ɗan samu wata dakka ne wanda ni nake ganin zan kawo a ƙasa ta ci gaba da ilimin da nake da shi na samu a nan training ɗin ba mu da shi a can. To cikin ikon Allah na zauna na ɗan samu wannan ƙarin na ɗan shekara ɗaya da rabi, in kuma samun wani ƙwarewa a harkar, kuma zan kuma samu abin da kira network, irin samu sanin masana da cewa zan iya kawo na ilimin ya amfani inda nake aiki, da amfani ɗalibai, ya amfani abokan aiki na, ya amfani ita jami'a gabaki ɗaya. Saboda lokacin ina research ina ta ba wai kawai jami'a nan nake sawa ba, ina sa jami'a ta ta gida a cikin wannan research ɗin da muke. To mun ɗan samu dukka akan in ganar da gurin aiki cewar wannan research ɗin yawwa zai amfani Bayero, wannan jami'ar tawa. Mun samu wata ƴar dukka ce da wasu daga ciki da su ba sa ganin research ɗin yana da amfani, wanda har ta kai cewa sai da na yi resigning na bar aiki. Tunda abin mun kasa samun samu wata matsaya da za mu fuskanci cewar eh wannan zai abin da za a je a zai amfanar da mutane. So ina gama wannan abin a shekara ta 2019, cikin ikon Allah akwai fellowship a China, mutum biyar ake buƙata, ina ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka a mutum biyar ɗin nan. Na tafi China, na je na yi fellowship ɗin na har tsawon shekara 2. Daga nan gun shi ma postdoc ne, kaga postdoc na biyu kenan. So postdoc na uku kuma shi supervisor ɗina da yake China shine ainihin super yana America da ma US, a wata jami'ar Rowan University. So da aka gama, kowa aka gama, shi supervisor sai ke cewa yana da sha'awar ya ci gaba da aiki da ni. To shine na yi na samu damar yin wannan fellowship na shekara ɗaya a US kenan, shi ma a lab ɗinsa. So ina gamawa January ɗin nan na wannan shekara, ina gamawa cikin ikon Allah shine na fara aiki a jami'ar ta Istanbul Arel University a matsayin assistant professor. Wannan shine takaitaccen tarihi na da har na zo wannan matsayi.
Allah Dakta, lallai ka shiga gurare daban-daban tun daga Turkiya, daga Najeriya zuwa Turkiya, zuwa China, sannan kuma zuwa Amurka. Amma kafin nan ina so mu ƙara komawa gida inda ka ce ka tafi Rumfa College, sannan ka gama da a matsayin ɗalibi kusan mafi hazaƙa a cikin sauran jerin ɗaliban da kuka rubuta jarabawar ƙarshe kenan tare da su. Dokta, a wannan lokacin ka san da yawa daga cikin matasa ba su fiye gane mahimmancin ma gama makaranta da ainihin shaidar karatu mai ainihin nuna cewar wannan ɗalibin ya nuna hazaƙa ba. Ma'ana mutane da yawa ba sa mai da hankali lokacin da suka zo kammala sakandare. Me za ka iya cewa kai a lokacin ya baka wannan ƙwarin gwiwar yin wannan ƙoƙarin ko kuma nuna hazaƙar da ka nuna a wannan jarabawar ta fita daga sakandare?
Eh, haƙiƙanin gaskiya a lokacin dai ina iyaka ƙoƙari na, ba ni kaɗai ba, da akwai haka abokanai na wanda tare muke zuwa ɗaukar karatu. Ba kawai mun dogara da karatun da ake koya mana a nan makaranta ba ne, akwai muna zuwa lessons wurare daban-daban. Muna zuwa lesson duk wanda muka ga cewar Allah ya yassare masa yana iya koyar da wani abu, muna zuwa mu koya a gurinsa. Kamar ni yanzu akwai mutum biyu wanda ba zan manta da su ba, na koyi abubuwa da dama a gurinsu. Dr. Umar Sharif Abdulsalam, wanda yake shine best ɗalibi shi ma a lokacin sa, yana a saman mu shekara ɗaya a saman mu. Ya nuna bajinta sosai sanda ya gama karatun sa na medicine. So ina zuwa unguwar su, unguwar Dukawa, yana koya min abubuwa, ba na manta a lokacin. Sannan akwai Halliru, shi ma cikin ikon Allah na je extra lesson ɗinsa. Akwai Ɗahiru Ahmad Alhassan, a nan unguwar mu yake, shi ya fi ni zafin karatu nesa ba kusa ba ma. Ni ba ma a san a zafin karatu ba, duk wannan kawai dai sun san ni cewa ni in na zo ina zama serious akan abu na ɗan karanta, amma zan yi abubuwa na da kuma, amma ya fi ni zafin karatu hakikanin gaskiya. So shi ma akwai abubuwan da na koya a gurinsa ƙwarai da gaske. Akwai mutane da dama da ba zan iya sunansu ambato ba. Akwai Jamilu, ba na manta shi ma a nan Maɗatai yake, na koya abubuwa, shi ya koya min graph, har yanzu ina tunawa graph, shi ya koya min graph da abubuwa. So gaskiya na Na ƙoƙarin na koyi abubuwa da dama a gurin mutane da dama. To kuma abu na biyu shine muna yawan ji cewa Rumfa College fa ba a cin jaraba. Za ma a gaya maka mutane wannan makarantar ba ci ake ba, kuma tana ɗaya daga cikin jami'a da suke da ɗalibai masu hazaƙa, kowa ya yarda makaranta. To amma kuma mutane suna ganin kamar ba a cin jaraba. Mun kasa gane me dalilin, kuma ba wai rubuta ne ba sa yi ba, maybe akwai wasu dalilai, amma mu kanmu da muke zaune mun san cewa mutanen da muke gani na sama da mu mutane ne masu ƙoƙari yadda ba ka zato, kuma suna iyaka ƙoƙarin su, amma cin jaraba wani abu ne wanda za ka ga akwai wasu dalilai a Najeriya da dama, sai ka ga mutum bai samu ya ci ba.
Na fahimta. Wato na ji daɗi da ka ɗauko maganar extra lesson, wanda yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Sannan kuma alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin abin da ka kawo shi a matsayin dalilan da ka ce sun baka wannan nasarar da ka samu a wannan lokacin. Sannan ka yi magana ka yi remedial studies shi ma. So da yawa za ka ga wasu ɗalibai bayan sun gama karatu daga secondary, idan aka ce sai sun je sun yi wato remedials, sai ka ga ba sa ma son su je su yi wannan gaɓar karatun. Za ka ga ko ka ga mutum ya ce shi ya bar ma karatu daga wannan lokacin, shi zai tafi wata harka, ka gane? Da yawa za ka ga mutane ba su fiye zuwa wai su ci gaba da karatu ba a wannan. Menene ya baka ƙwarin gwiwar ci gaba, sannan kuma ya baka ƙwarin gwiwar dagewa da yin remedial ɗin har ka gama?
Eh, a sannan muka gama Rumfa College, muna da dama irin set ɗin namu wanda za ka ga tare muke karatu, kowa yana irin bajinta, kowa yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi, mun ba junanmu ake cewa kamar support, muna ba ƙwarin gwiwa haka. So ba ma mu yi tunanin yin JAMB ba gaskiya, saboda mun san cewa remedial program kamar wani program ne wanda yana taimaka ɗalibai sosai su kuma fuskantar abin da ba su fuskanta ba, ko kuma su kuma ƙwari sosai kafin su fara karatun jami'a, saboda mun gani a na gabanmu irin yadda suke ba da hazaƙa sosai a gurin harkar karatu. To shi sa ba ma bin ya tunanin yin JAMB ba. Sai muka je muka remedial program ɗin cikin ikon Allah. Muna so lokacin muna so mu zama da damar mu medical doctors muke so mu zama da damar mu, bana manta. To akwai lokacin idan baka da English kake da pass ko ne da kai English ba za ka samu ba. Bana manta a lokacin a WAEC ba wanda yake da ma duk cikin mu mun samu result mai kyau, amma English a nan kusan ko a Rumfa ban sani ba ko wani yana shi, amma a yin binciken mu ba ma wanda yake da Turanci. To shi yasa a nan lokacin babu ma wanda a set ɗin namu ya tafi ya je karanta medicine, amma akwai wanda sun tsaya shekara 2, shekara 3, daga baya sun koma jami'a sun karanta medicine. To amma sanin cewar muna so mu karanta medicine, to ya ba mu wannan, ya ƙara mana ƙarfin gwiwar mu dage mu yi abin da ya kamata don mu fuskanci karatun kuma mu ci jarrabawa mu, sannan don mu samu shiga wannan program ɗin.
Dokta, mun kasance muna magana akan wato ɗaliban da wasunsu za ka ga idan aka ba su remedials kafin su wuce digiri ɗinsu, za ka ga wasu ba sa son ma ci gaba da karatun a jami'a a wannan lokacin. Za ka ga wasu daga wannan lokacin ma sai su bar karatun. Menene ya baka ƙwarin gwiwar wato ci gaba da karatun har ka shige ka fara karatun digiri ɗinka?
Kamar yadda ka sani, shi karatu daga primary zuwa secondary shine kamar basic right na mutum. Idan yayi wannan karatu, a ce wannan yana da ilimi, ya samu karatu, formal education. So za ka ga akwai wanda tun daga nan suke sun fi samun kamar sun fi sha'awar su shiga harkar kasuwanci, saboda sun fi ganin cewa harkar kasuwanci ta fi yi musu. Ɗaya kenan. Akwai na biyu wanda za ga suna son yin karatun, amma akwai ƙalubale da suke fuskanta na yanayin rayuwa, wa zai ɗauki nauyin karatunsu, da za su kasance. Wani bai fiye son ya ce zai dinga zuwa yana cewa a taimaka masa ba, a taimaka masa sannan ya karatu. To irin wannan akwai wanda za ga ya haƙura ma, saboda yadda aka yi gama sakandare ɗin ma in ka duba sai ka ga akwai ƙalubale da dama wurin biyan jarabawar qualifying da abubuwa idan ya faɗi. So sannan akwai kuma wanda za ka ga cewar kana so ka yi, Kana so kai karatun, zaka ga cikin ikon Allah akwai damar an samu da za a tallafa maka. Ko da za ka ga abin ba wai karatu ne za ka yi shi cikin jin daɗi ba, ka fi sawa a ranka cewar kana so dai kai karatun, to yadda za ka yi, ka yi abin da zai tallafa wannan karatun za ka yi. Cikin ikon Allah ba na mantawa akwai abin da nake yawan, don kaka wannan magana zan faɗa, nake yawan gaya wa yaran yanzu cewar ba su san menene tarihin mu ba sanda muka yi karatu. Cikin ikon Allah mun samu kulawa na cewa iyaye suna so a yi karatun, tallafi, mutane da dama suna so a yi karatun, amma akwai yanayin da zaka ga cewar ba za ka dogara da kowa ba, ko da iyayenka ne, sai kai wani abu a kan kanka da zai tallafa ma kai. Na sha gaya masa cewar ko sanda ina secondary school na je na yi aiki na jiki, aikin da ba za ka taɓa zaton na yi ba. Na je na shiga cikin abokaina mun yi aiki na jiki, na sai littafin physics, na sai littafin chemistry tun ina Rumfa College, ba na manta, na jiki, aiki na jiki na je na yi aikin da ba ka taɓa zaton zan yi ba. Sannan a sanda ina remedial program ma, sanda ina BUK ma gabaki ɗaya, akwai sanda na yi aiki na jiki domin in tallafa wa iyayena gurin don registration. Akwai aiki da nake yi daban a gida wanda na tallafa iyaye ne wannan, akwai kuma aiki da nake na jiki, na fita wani fannin in je in yi don taimaka. Ba zan jira wai sai lokacin registration ya yi iyayena su biya ba. Ina da wani abin da ko ban haɗa abin da ya kamata ba zan tallafa musu. Kai ko da scholarship ɗin da ake yawa ake bayarwa, Kano State scholarship ɗin da ake bayarwa, bana manta, na 14,000 ne, 12 ne, 14 ko 16. A maimakon na je na amfani da kuɗin nan je in ci abubuwa ko in yi sutura, a'a, ba zan yi ba, zan ajiye wannan kuɗin ne a wani percentage mai girma zan ajiye a ciki in jira lokacin registration. Allah ya kaddara, Allah ya sara abin da za a iya yana abin da suka ban, sai in haɗa da wannan sai in je registration ɗin makaranta. To gaskiyar Allah, son karatun da kuma samun tallafin da na yi da kuma abin da na ƙudurce nake so in zama ya taimaka min gurin ci gaba da karatun.
Na fahimta. Dokta, ka yi magana a kan yin service da kai, ka yi service ɗinka a Sokoto, sannan a lokacin kuma ka samu damar fara koyarwa a jami'a, haka ne? So, me za ka ce game da matasan da suke zuwa yin service yanzu? Wani irin rawa kake ganin wannan zai iya takawa wurin yin nasara a rayuwarsu da wannan experience?
Yana da national service yana da matuƙar muhimmanci. In ka cire abin da harkar kamu da za a yi tsalle-tsalle da training da komai, da in ka fito cikin ikon Allah inda za ka je kai shekara ɗaya kana aiki da su, duk da yake wani fannin za ka ga an yi posting ɗin mutum inda ba nan yake so ba. Misali, mutum zai je karanci harkar lauyanci ko harka ta banki, kawai za ka tura shi makaranta ya je karatu. Kuma wanda ya je karanci harkar ta koyarwa, maimakon ka tura shi inda zai je koyar da yara karatu, sai ga in yana da wata hanya shi za a tura banki ko shi za a tura wasu gurare manya-manya. To gaskiya wannan shekara ɗayan lokaci ne mai tsawo da yake ya kamata a ce mutum ya yi amfani da wannan lokacin, ko ma ko ina aka tura shi ya yi ƙoƙari ya koyi aiki, ya koyi mu'amala da mutane, saboda mu'amala da mutane tana da matuƙar amfani. Ka koyi mu'amala mai kyau da mutane, sannan duk aikin da aka saka ka ƙoƙari ka goge akan wannan aikin, baka san inda zai amfana maka ba, ko da ba shi ka karanta ba, in dai Allah ya sa an kai ka gurin. Sanda ina nan Allah ya ce maka ya sanya aka kai ni Sokoto Polytechnic, na shiga ciki lokacin an yi challenge ɗina, an bani kwasa-kwasai da zan koyar. Cikin ikon Allah na a nan na fara samun, na kuma samun sha'awar yin lecture, saboda na ga ina iya tsaya wurin ɗalibai sama da 150, bana manta, wani mai ƙato, zan yi musu, koya musu laboratory technology haka, technique da abubuwa, courses. So gaskiya ya kuma bani ƙwarin gwiwa sosai cewa wannan zan iya ci gaba. To shine lokacin ma na gaya maka na yi nema admission na master's degree a nan BUK, zan ci gaba saboda ina son harkar koyarwa a lokacin. Service ya taimaka mu ƙwarai da gaske.
Na fahimta. Dokta, akwai karatun da kai wanda shine na farko wanda ni kaina waɗannan karatuttukan ban san su da zurfi ba, ina jin su dai daga nesa nesa, kamar masters program ɗinka na biomedical engineering. Mutanenmu da dama ba lallai sun san wannan sashen ilimi ba. Me za ka iya ba da example a kai wanda mafi sauƙi wanda mutane za su iya fahimta akan wannan sashi? Menene ainihin abin da ake koyo idan aka shiga wannan sashi, sannan menene ainihin amfaninsa ga al'umma?
Na'am. A farko shi ilimi na biomedical engineering ilimi ne na da yake ya shafi hanyar amfani da wasu kayayyakin aiki. Kayayyaki ne na mashin, aka ce mashin, wani kayayyaki na aiki na mashin na technology, ake amfani da fasaha a samar da wayannan kayayyakin mashin ɗin domin a magance wata matsala ta cuta jikin ɗan adam. Yanzu misali kamar hanyar amfani da hasken laser light, haske, a magance cuta ta toshewar kafofin jini a zuciya. Akwai abin da ake ta cuta ce kamar wadda take shafar jikin ɗan adam. Yanzu misali kamar hanyar amfani da hasken laser light, haske, a magance cuta ta toshewar kafofin jini a zuciya. Akwai abin da ake ta cuta ce kamar wadda take shafar kafofi da jini yake gudana zuwa zuciya ta toshe. So ana iya amfani da laser light ɗin nan a buɗe wannan hanya. Kamar hanya ta mutum in ya samu matsala na ko hannunsa ko wani ɓangare na jikinsa ya zama cewa ya rasa shi, ana iya amfani da wannan ilimi na biomedical engineering a sama masa abin da zai iya bashi wani support, kamar ƙafa ce ake kira prosthetic, ko kuma hannu ne, ko wane ne ana yi. Kamar irin a sa wa mutum zuciyarsa ta samu matsala, a creating ɗin wani mashin, a samar da wani mashin da za a saka masa a cikin zuciyarsa, mashin ɗin ya dinga amfani kamar zuciyarsa, yana tallafa masa ko gurin numfashi ko gurin zagayen jini a cikin jiki. So in ka duba shi, hanya ce wacce ilimi ne wanda yake taimakawa sosai gurin a samu samun sauƙi gurin harkar lafiya, gurin samar da maganin harkar lafiya. Shi ne biomedical engineering.
Na fahimta. Ka yi magana akan bioinformatics, inda ka ce a lokacin da ka shiga wannan fannin shi ma da kai PhD, jami'a ɗaya ce lokacin take bayar ko kuma in ce take wallafa wannan program a ƙasar Turkiya, wato jami'ar da ka faɗa ka ce Kadir Has University. Shi wannan ka ce shi ma ilimi ne da yake amfani da kwamfuta. Wani irin ƙarin haske za ka iya yi mana akan wannan sashi na ilimi na bioinformatics?
Shi da kalmar bioinformatics, so kamar amfani ne da ilimi na informatics a kan harkar life science, harkar rayuwa, bio. So life sciences ya danganta da harkar da muke bincike, bincike wanda bincike ne basic bincike ake kiransa na harkar da kuma harkar da ya shafi harkar lafiya sosai. So shi wannan bioinformatics akwai yana amfani da ilimi ne na kwamfuta domin ya fuskanci wasu ƙwayoyin sinadarai a cikin jiki da ake kira DNA, da ake kira protein, da ake kira RNA. So wayannan ƙwayoyin halittar wanda su ne halittar ma ƙwayoyin halittar gado kamar DNA. So ya za a iya samun wasu bayanai a kai ta hanyar yin amfani da kwamfuta wanda zai iya ba da wani kamar wani zai iya taimaka mutum, wani hint ake cewa, kamar zai baka wani ya sama ya ba da wata ƙofa da za a iya magance cuta. So shi amfanin bioinformatics shine abin da za ka yi a shekara da shekaru kana iya yin sa a cikin watanni ta hanyar amfani da power na kwamfuta. Yanzu misali irin aikin da muke yi, akwai aiki da muka yi kwanan nan na US, wani shi ma yana ɓangare na aikin da na a postdoc, shekara 4 ana aikin. Amma farkon abin da na yi aikin shine akwai kamar wasu sinadarai da ake ganin za su iya zama magani. Ba magani ba ne, amma ana ganin suna da wasu halayya kamar na magani. So za su iya kashe, za a iya amfani da su wurin su kashe abin da ake kira triple negative breast cancer.
Ko wata kansa ta mama wacce take yawan kashe mutane, tana da wahalar sha'ani. So ya za a iya amfani da wannan maganin domin a kashe wannan cutar? So na fara daga compounds, su wannan kamar irin wannan abubuwan ƙanana, na fara da guda miliyan 20, miliyan 20, miliyan 19 da wani abu ne, amma miliyan 20 na fara screening. So maimakon ka ɗauki wannan ka tafi lab ka dinga a ce sai ka samar da wannan compound ɗin miliyan 20, kowanne ka gwada ɗaya bayan ɗaya akan wannan kansa mene ɗin, a'a, wanda ka amfani da ilimi na bioinformatics, akwai algorithm da ake kira da aka yi designing, wanda an yi amfani da shi ma data ne wacce aka samar daga lab aka yi amfani, sannan aka yi designing ɗin wannan method ɗin, wannan hanyar da za a amfani. Muka yi screening ɗin wannan compounds ɗin miliyan 20 ɗin. A ƙarshe muka samu compounds guda 20. So wannan guda 20 ɗin su ma muka kuma screening ɗin su, ƙarshe har muka samu compounds guda 10. Muna duba wanne ne ya fi, tunda ai abu ne wanda zaka ce wani ya fi wani, wannan zai fi magance fiye da wannan, wannan zai fi, har ƙarshe muka samar da guda shida a guda 10. So a goman nan wayanda muka iya samu muka siya aka oda ɗinsu, sai mu yi testing ɗinsu. Compounds ɗin nan guda shida muka yi testing. Da muka yi testing, akwai guda biyu ko uku cikin ikon Allah sun nuna mana a lab, sun nuna mana cewa za su iya kashe kansa, wannan kansa ɗin da take da wuyar sha'ani. So kaga hanya ɗaya kenan na da bioinformatics a harkar samar da magani da za ka iya amfani da ita a kan kwamfuta. Sannan ana amfani da ilimi na bioinformatics wurin a fuskantar ainihin me yake sawa wannan in ka ba shi magani, wannan mutumin ka ba shi magani, ka ba wannan mutum, a sai dai mutum na farko, amma na biyun ba zai masa ba. Kuma suna da cuta ne iri ɗaya, amma kuma maganin ka bayar zai wa ɗaya amma ba zai wa ɗaya ba. So muna amfani da wannan fasaha ta bioinformatics ne mu ƙoƙarin fuskanta, mu analysis, mu fuskanci wannan DNA ɗin, menene ya bambanta DNA ɗin na cancer ɗin, na wannan cancer ɗin a jikin wannan ɗan adam ɗin da wannan ɗan adam. So na yana iya ba mu damar mu gano wani abu da ake kira marker, wani protein da ake iya samarwa a jikin ɗan adam na farko amma ba a iya samu a jikin ɗan adam na biyu. Shi yasa maganin ɗin ya fi shiga ɗan adam na farko bai masa aiki amma baya wa ɗan adam na biyu.
Ka yi bayani akan yanda wato bioinformatics, sashen ilimin nan za a iya amfani da shi wato wurin rage lokacin da ake ɗauka wurin bincike na magunguna, inda har ka ba da example akan ka yi screening na wuraren compounds ko kuma sinadarai wurin miliyan 20, sannan daga nan kuka dawo 10, wanda wannan ba ƙaramin ragi ba ne akan lokacin da zai ɗauki mutum idan sai ya shiga cikin wato laboratory yana ta gwaji. Ka yi maganar gwaji, akwai gwaje-gwaje da ake yi wa magani kafin a kawo shi kasuwa. Akwai ina ga abin da suke cewa ko in vitro da kuma in vivo. A shin a irin binciken da kuke yi, kuna zuwa har kan irin mutane ko kuma dabbobi bayan kun shiga laboratory? Za ka iya ɗan ba mu ɗan ƙarin haske akan irin yanda shi magani ma ake haɗa shi tun daga wato bincike zuwa gwaji a lab, sannan zuwa ma kan inda yake zuwa yake shigowa kasuwa, mu kuma muke iya zuwa mu siya?
Gaskiya ne. Shi a tsakaice, in ka ɗauki tsaka-tsaki, lokacin da ake ɗauka don a samar da magani guda ɗaya yana kaiwa shekara 12, daga shekara 10 zuwa shekara 12 lokacin da ake ɗauka ake samu. Sannan mutanen da ake suke shiga, kana iya samun mutane ɗaiɗaiɗaiɗai, masana masu bincike a ilimi daban-daban, har mutum 100 zuwa 200 wanda sun yi aiki wani ɓangare a cikin wannan aikin har aka samar da magani. So shine kamar bayanin da kake magana, farko za ka fara ne da abin da ake kira in vitro. Yanzu kana fara ma da abin da ake kira in silico, wanda shine a kwamfuta tukuna. Idan ka fara yi a kwamfuta, kamar da na gaya maka, kana da magunguna da dama, maimakon ka je lab ka ɓata kuɗi, ka ɓata lokaci, ka ɓata abubuwa da dama ka yi, a ka fara akan kwamfuta ma ka ga wanne ne. Shi ma ba wai kana cewa zai zama bane, a ya fi Chance, damar zama magani. So za ka yi screening based on shi ma wani abu ne kake duba na ilimi, wanda shi ma daga lab ɗin ma aka samu, amma aka sa kwamfuta, tunda kwamfuta ai ɗan adam ne ke a controlling ɗinta, ba ita take da kanta ba, sai abin da aka saka mata, ilimai ne ake sa mata don ta kanta iya tantance abubuwa. So sannan ka tafi ka je ka yi abin da ake kira in vitro. So na kwamfuta shine in silico. Sannan ka abin da ake kira in vitro shine ka je a lab, akwai cells wanda aka samu daga ɗan adam, jikin ɗan adam ko daga cikin dabba, wanda za ka iya abin da ake kira cell culture. Wannan cell ɗin ka yi ka samar da shi, ka kula da shi, sannan ka sa masa wannan abin, ka ga cewar ya yake, yana iya, in cancer cell ne misali, suna iya mutuwa. Idan kuma wani abu ne kake so ka yi blocking, tunda shi yadda magani yake aiki shine yana shiga jikinka ne ya je ya gamu da wata ƙwayar halitta da take cikin jikinka, ko dai ya ƙara mata aiki ko kuma ya hana ta aiki, ya danganta da me yake jawo cutar. Idan yawan wannan ƙwayar halitta a cikin jiki shi yake sa ake samun cutar, so maganin zai je ya rage yawan ta ne. Idan kuma ƙarancin ta ne, maganin zai je ƙoƙarin ya samar da abin ne sosai. To kila maganin ya je sai ya gamu da wani abu, sai ya haɗu. So irin abin da nake kenan a kwamfuta, abin da ake kira docking ko MD simulation ko ara network pharmacology wasu. To muke ƙoƙari mu fuskanci a wannan haɗuwar suke a kwamfuta. So an gama, za ka koma lab ne, ka je lab ka nemo wannan cells ɗin, ka gwada ka gani. Cell ne a cikin kwalaba, za ka gwada ka ga yana yi ko baya yi. Idan ka gama wannan, sannan kuma ka ɗauko wani animal, kamar irin dabba, kamar ɓera, kamar zomo, duk irin wannan. An fi amfani da ɓera, to amma ya danganta da irin abin da kake so ka yi. So ɓera da zomo duk ka gwada, yana iya, wasu suna iya amfani da birrai ma, ya danganta da inda aka ba su damar su, tunda ko ina kafin ka amfani da dabba sai an baka sahalewa, sai akwai ma'aikatar da suke kula da wannan ba, sun baka approval ka je ka amfani da shi. So daga nan in ka gama duk wani abin da aka kira, ana kiran su basic, kamar basic studies ne haka kake yi haka, life sciences. So daga nan ka samu wani sakamako mai kyau, sai ka ce to bara in ci gaba da shi, abin da ake kira pre clinical trial. Irin binciken ya zama ka ɗan ya ɗan yi sama, ba basic ba, a ya ɗan kuma sama sosai. Pre-clinical trial ya zama cewa shi ma akan dabbobin za ka yi, maybe in ka yi da ɓera za ka kuma tafiya haya wani, ko kuma ka sa wani duk ɓeraye kaɗan ne, za ka iya ƙara adadin su da abubuwa, irin ya kaɗan faɗaɗa shi, a kira pre-clinical studies. So daga nan ka samu result mai kyau, sai ka yi applying, ka nemi a sahale maka cewar ka fara amfani da shi akan ɗan adam, sai aka kira wannan clinical trial. Ba kowane ba molecule ne, wani sinadari ne yake iya zuwa a baka damar ma ka yi amfani da shi akan ɗan adam ba. To shi kansa kan ɗan adam ɗin, ba zan ɓata lokaci sai in daɗe ne maka bayani akai, amma zan gaya maka shi kansa akwai stages sosai, akwai stages sosai wanda ake gwada daga farko, da irin abubuwan da ake ƙoƙari a fuskanta daga maganin, a gano cewa ba zai cutar da ɗan adam ba. Sannan kuma in an sha shi, awa nawa zai iya fita a clearing ɗin sai bar cikin jikinka. Sannan adadin nawa ya kamata ma ka sha misali, duk a wannan lokacin ake a samar a fuskanta, sannan a tura wa inda suke ba da sahalewa cewar wannan zai iya zama magani. Sai su ce to shi kenan, sai a ce wannan mun buga mai stamp maganin wannan ya zama magani, ba shi da matsala da abubuwa. Wannan su ne stages da ake bi wurin samar da magani. Shine na gaya maka wannan aikin yana ɗaukar wajen shekara 10 zuwa 12, kuma yana samun mutane wajen 100 ko 200, ya danganta, saboda mutanen group group ne suke yin aikin. Kowane group akwai abin da zai duba, kowane group akwai abin da zai duba daidai iya saninsa.
Na fahimta. Wato dakta, a jiya ina ɗan na shiga Google Scholar ɗinka, wato shafinka, nake ɗan tattaɓa articles ɗinka na ɗan kakkaranta. To a gurin na fara ganin wannan kalmar ta in silico, sai ta ɗan sa ni a duhu, amma yau ka ɗan ƙara min haske akan abin da take nufi, da saboda ban taɓa jin ta ba sai jiya. To amma alhamdulillahi na ji wannan ma'anarta yau. Akwai tambayar da nake so na yi maka. Ka san yanzu akwai abubuwa canji da ake ta samu na rayuwa a duniya. Ɗaya daga cikin sauyi da ake sa ran zai canja yanda muke rayuwa shine ainihin wato shigowar ilimin AI, wadda suke cewa ƙirƙirarriyar basira, ilimin AI. To ga shi kuna aiki da kwamfuta, me kake ganin zai iya canjawa A cikin wannan bincike naku da idan kuka ɗauko AI kuka shigar da shi cikin wato sashinku, kana ganin wani irin impact kake ganin zai samu, ko kuma tasiri kake ganin AI zai yi a harkar ƙirƙirar magani ko kuma drug design?
Already AI ma ya yi nisa, ya yi nisa ma a harkar, tunda yanzu akwai abin da ake kira protein structure. Protein structure wai shi ainihin abin da maganin yake zuwa ya haɗu da shi a cikin jiki don ya magance baka lafiya. To shi kansa da ake ƙoƙari a fuskanci ya ainihin yadda yake, yanayin structure ɗinsa ya yake, wani rami yake da shi, wata ƙofa yake da shi da har maganin zai iya shiga. Yanzu ana amfani da AI a predicting maimakon a je lab a zauna a kashe kuɗi, ana kashe kuɗi sosai. Sannan kuma wanda suke crystallographers suna da mutane da suke buƙatar ilimi na musamman da za su yi wannan aikin. So yanzu ana iya amfani da AI a samar da wannan structure ɗin don a yi amfani da shi a gano yadda magani yake amfani. So shi kansa abin da muke kira virtual screening, yadda muke fara daga miliyan miliyoyi sannan mu dawo namba kamar ƙasa da 100 nambo wannan. To shi kansa yanzu ana amfani da shi artificial intelligence ɗin, ana amfani da shi don a rage lokaci, sannan kuma a ƙara a gani accuracy, tunda prediction ake kamar ake sha da Hausa, prediction ake kamar ana ƙoƙar ana tsammanin abu zai zama abu, ai tunanin abu zai zama kaza, amma abun sai ya kasance prediction din yayi sama sosai. To za na amfani da AI a yi wannan abu. Kawai shi dai matsalar AI da kake ganin sa ya danganta da expertise, ƙwarewa wanda yake amfani da shi, tunda abu ne wanda abin da aka zuba masa ake training ɗinsa ne. Ya kai training ɗin shi a data taka, misali ya kai training ɗin AI ɗin ya kai, sannan yadda zai baka kenan. Shi AI ba wai abu ne yake da kansa ba, ɗan adam ne yake haɗa shi. To yadda ɗan adam ya haɗa shi Ya yi kyau gwargwadon can yadda ɗan adam ya haɗa shi, in ya koya daga ɗan adam gwargwadon yadda zai baka abin da kake nema kenan.
Na fahimta. Mun yi wato magunguna, ina so na kawo maka ainihin magana akan magungunanmu na gargajiya. Ka san da yawa za ka ga ana fitar da magunguna a cikin garuruwanmu, musamman a garuruwanmu na Najeriya cikin arewa da ma sauran sassan Najeriya daban-daban. Za ka ga mutane suna tallan magani, wannan maganin kaza, maganin kaza. Ba na so ma yanzu na fito na faffaɗi sunayen magunguna, amma duk ka sani da lasifika za ka ga mutane da motoci a cikin kasuwa ana "Dakta kaza wane mai maganin kaza yana ba da itatuwa", wani yana ba da wani irin sinadarai dai iri-iri. Za ka ga mutane suna bayarwa kuma suna iƙirarin cewa yana maganin kaza da kaza. Me kake tunanin za a iya yin amfani da wato irin binciken da kake yi wurin ƙarawa irin wannan bincike namu na gargajiya wato tasiri wurin irin nasarar magance cututtuka da dama da muke fama da su? Mai yiwuwa za ka iya ɗan taɓa mana ma issue ɗin aspirin, maganin aspirin, wanda shi ma ina ga daga cikin irin itatuwa aka samar da shi.
Gaskiya ne, yanzu duniya saboda yawan duk magani da kake gani akwai abin da ake kira side effect. Ba wani magani da wani a ce maka ba shi da side effect. Ko da ɗan ciwon kai ne kaɗan in ka sha magani in ya baka wannan ana kiransa side effect. So wayannan magunguna da kake gani, saboda wasu magungunan maimakon su je su gamu da inda ake so su yi wani fannin, wani ɓangare nasu yana zuwa ya gamu da wani abun haka, so ana iya samun wannan side effect ɗin na magani. So saboda yawan ƙaruwa side effect da ake samu na magani, tunda maganin nan yawanci lab ake zuwa, mu je lab a samar da su daga abubuwa kaɗan kaɗan. So yanzu duniya ta fi mai da hankali gurin samun abin da yake natural. Shi natural ana sa ran cewa tunda natural ne, kamar abu ne daga plant misali, ya zo daga ko wasu micro ƙananan halittu, shi ma duk natural ne, suna iya samar da abin da ke natural magani. So ana sa ran wa'annan haka ne ma kuma suna da ƙarancin samar da cuta. Ba abin da ba zai cutar da kai ba idan kai sha shi fiye da yadda ya kamata, amma ana sa ran wannan zai zama cewar suna da cuta, ba sa cutarwa sosai. Shi sa hankali ya fi aka fi mai da hankali gurin fuskantar menene natural compounds.
Ni kaina a da duk aikin da na yi akan synthetic ne, ba akan natural ne ba, har na gama PhD. Amma da na gama PhD, a hankula a hankula ina building din network, ina ƙoƙarin in samu a mutanen da za mu dinga aiki da su tare a hankula. To na fara shiga harkar natural. Sai da na shiga harkar natural compound, natural product, abin da ake samu daga plant, da fuskanci cewa eh, wannan akwai abubuwa da dama da za a iya yi wurin a samar da magani, ko kuma a samar, ko bai zama magani ba, a wani abu da za a iya amfani da shi a magani ta hanyar research ɗin da muke, binciken da muke a kai. So farko in koma maka baya. Yanzu duk wanda ya san lokacin da ake ɗauka, wanda ya sanya ake samar da magani, da ya san lokacin da ake ɗauka a samar da magani, sannan kuma ya san abubuwan da irin taka tsantsan da ake yi kafin a samar da magani, lokaci guda ɗaya ba zai ce maka ya binciki magani ba, ba zai taɓa gaya maka ya ƙirƙiri magani lokaci guda ba. Amma dai akwai abin da zaka ce wannan yana da wata ɗabi'a ta magani wacce za a iya amfani da shi wuri kaza. Amma matsalar shi ne, idan ka ce kana da maganin kaza, wane mataki ka ɗauka ka gano cewar ga adadin da za a ba mutum ya sha magani da zai iya masa tasiri a jiki, ga adadin da idan aka wuce shi zai iya masa illa, sannan ga adadin da in bai kai ba ba zai iya mutum, wane mataki kai, a wane lab ka je kai wannan abubuwan, kai gwaje-gwajen, sannan wani ƙungiya ce, wani body ake kira, wani regulatory body, wane ne da cewar eh, ya duba shi ma ya gani, eh, wannan abin da kake faɗa gaskiya kake faɗa, ta hanyar amfani da karatu da ilimi, waye? To kaga abin da muka rasa kenan a gurin mu. A ƙasashe daban-daban ana yin harkar gargajiya, harkar yan legani ƙasashe da dama. Yanzu kamar Turkey na baka misali, malaman su professors sosai masu aiki a jami'a sun shiga harkar magani, wanda ba sai sun jira cewar magani in dai abu ne na gargajiya ya fito ba sai ya bi wannan tsawon lokacin ba ya tafi shekara 12 ya zama magani. A suna taimakawa wanda suke harkar magani a gurin su domin su karɓi wani sample na wannan itacen ko wani ɓangare na bishiya ko da ake gani yana da magani, su je lab su yi bincike a kansa, duk su gano bayanai da dama, su tabbato, su tace shi, su tura gaba, in yana da buƙata ma su tura ƙasashen waje, yankin Turai da Amerika, abin da ba su da shi a nan gurin, don su tabbatar cewa nan zai iya zama za a iya shan sa ba tare da ya ba mutum matsala ba, kuma ga adadin yadda za a yi, ana yi a nan ƙasashen. To matsalar gurinmu ba na zaton akwai, kaga kamar NAFDAC ita ce take da alhaki ta wannan abin, NAFDAC ta tattace abin da ya kamata, suna aikin su NAFDAC. Amma in ka zo maganar mutanen da suke yawo a gari, kowa ya ce gashi yana da magani kaza, ba ma a gari ba. Ranar na kallon, na ga ana wasan Hausa na akan screen haka, na ga ana kawai sai nake gani da an tafi an tafi kaɗan minti 15 sai ga an sa tallan magani. Abin ya ɗaure min kai saboda na ɗan daɗe ba na gida, to ban sanya abubuwan suke ba. Amma da na gani ana kallon wasan wasu a screen, ina ganin ce ake ta tallan magani. Na ji wani yana ta bayani akan maganin, kuma abin da yake faɗa ba haka yake ba. Misali, tunda wani yana cewa zai canja maka genotype, da ya san me ake kira da genotype a ilimin genetics, tunda abin da na karanta kenan na PhD a kai, kuma shi nake koyarwa a jami'a, ba wanda zai ce maka ana canza genotype. Idan akwai hanyar da za a shiga a canza genotype, mutum yana da sickle cell anemia, ka cire masa wannan cutar gabaki ɗaya zama ba shi da ita, ka canza mai, to hanya ce da ake kira na gene therapy misali, idan za ta yiwu, wanda mu harka ce wadda shi kansa a duniya cututtukan da ake wa gene therapy ɗan kaɗan ne. A cire gene ɗin daga can abin gada, a yi modifying ɗinsa, a canza shi ko a gyara shi, sannan yana da ƙalubale da dama. Shi kansa ɗan kaɗan ne cututtuka, yawanci kansa ne da ɗan abubuwa kaɗan wanda ake iya musu wannan abu. Amma mutum ya ce ya baka magani na itaciya ka sha, har ya shiga ya je ya canza maka ƙwaya halitta. An kai tunani za ka ga yaya za a ce magani ƙwaya halitta fa, ka kalli ido na, yadda ido na yake, da yadda girata take, da yadda hanci na yake, akwai abin da yake kira gene da yake controlling ɗin wannan. Shine shi za a ga gado iyaye, wani ya gaji hancin babansa, wani hancin babansa, wani idon babansa. Wannan genetics, akwai abin da kira dominance, wata character ɗin ta danne wata da ana, amma ba yana nufin wai character ɗin ba ta jikinka ba, tana jikinka, amma wata ta danna wata, ita aka nuna. To shi ma sickle cell anemia ɗin cutar kaka, maybe mutum yana ya gada ne a gurin uwa ko uba, amma in Allah ya sa uba lamun lafiya yake, sai ka ga cewa ko ya gada wani ba'ari a gurin uwa, shi ɗin na uban ya danne, amma duk ya gada ta gurin su gabaki ɗaya misali. To kaga ya shi aka bayyana.
To kai tunanin ya za a ce wai kwayan abu zai je shiga cikin ya je canza maka wannan abu ya shiga. Abu ne gaskiya wanda ina so in ce yana buƙatar masu ilimi su shiga wannan abun, su ba mutanen nan tallafi, tunda ba wai ina cewa mutanen nan ba, akwai mutane suna da basira ƙwarai da gaske, suna fuskanta kuma abin da suke faɗa cewa maganin ne, maganin ne. Kai abin da suke buƙata shine a tallafa musu, a samu ƙungiyar da za ta dinga kula da yadda ake wannan tallan magani barkatai. Kowa ya kawo in yana da abu ya kawo ƙungiyar, ita ƙungiyar ɗin ya zama cewa tana da wasu lab da suke zuwa su gwaji abin da za su yi a Najeriya a yi, abin da ba za a yi a Najeriya ba a duba mutane da suke ƙasar waje. Duk muna nan gurin akwai abokai da dama, akwai mutane masana da dama da suke waje, suna da network, suna iya amfani da sanayya da suke da mutane su ce ga wani abu da za mu iya bincike a kai wanda zai amfanar da shi wanda za ka yi me muke aikin tare da shi, kuma zai amfanar da ƙasar mu Najeriya, sannan zai rage cututtuka da ake yi. Tunda misali in ka je ka sha irin magungunan da zai je ya baka matsala, farko zai ja maka ciwon ƙoda, tunda ƙoda ita take tace abubuwa da dama, zai ja maka ciwon hanta, tunda hanta duk abin da ya shiga cikin jiki na cutarwa ita ce take sarrafa shi da abubuwa, in ta gama sarrafa ta tura ƙoda, ƙoda ta fitar. To sai ga yanzu cikin ikon Allah abubuwa cututtuka suna kuma ƙaruwa, sai ka rasa me yake kawo su, ka rasa me ke kawo su, irin shaye-shayen magunguna daban-daban wanda baka san ainihin asalin su ba, ko kuma da shan maganin ma na baturen wanda ba bisa ka'ida ba. So ina ganin inda aka samu ma'aikatar da take da alaƙa da wannan ta ba da hankali sosai ta kula da wannan, za mu iya samun wannan. Mu kuma daga last binciken, a binciken da muke yi, mun yi aiki ya kai guda 40 wanda aka buga a manya-manyan jaridu na duniya. Wannan aiki a cikin shekara 2 wajen guda 40. So wannan yawanci za ka ga aiki ne muke yin sa mu ɗauki a shi ɓangaren bishiyar ko dai bayan bishiyar ko ganyen bishiyar ko wani ɓangare dai ko kuma jijiyar bishiyar, mu tatso wani ruwa a jiki, mu tatso wani abu da muke ganin kamar shine yana iya magance abu. So mu ƙoƙari mu gano cikin ruwan menene a ciki, abin da muka tatso menene a cikinsa. Sannan mu samu abin da muke ganin yana iya magani, kamar in a ƙwaƙwalwa ne, kamar cutar Alzheimer ko kuma kansa ne, to za mu yi ƙoƙari mu gwada a kai mu ga cewa wannan ruwan yana iya magancewa. Idan ya magance ruwan, sannan daga baya mu hau kan kwamfuta mu ga cewar to in ya aka yi, tunda tilas sai mun fuskanci ya aka, ba wai kawai ya magance ba. A science sai mun fuskanci mechanism, akwai abin da suke kira mechanism, ya aka yi shi je wannan abin. To shi ma muna iya yi akan kwamfuta kuma muna iya yi akan lab. Shi sa zaka ga irin ayyukan da muka yi, zaka ga aiki ɗaya zaka ga mutum 20 a ciki, saboda lab ne, ƙasashe ne daban-daban. Kowane lab za ga wani mutum uku, wani mutum huɗu, saboda kayan aikin suke amfani da shi. Akwai ɓangaren da suke yi, akwai ɓangaren da suke gwaji, akwai ɓangaren da suke haɗa abu, suke gano abubuwan compound ɗin da suke cikin plant ɗin da suke sha ana maganin. Akwai kuma ɓangaren mu ma mu amfani da kwamfuta, kuma muna shiga lab mu ma don mu ga ainihin maganin ya yake shiga ciki ya je ya yi. So ayyukan mu gaskiya irin binciken da muke, duk da ke ba a Hausa suke ba, a Turanci ne, amma in ka kalle su za ga akwai irin, za ka ga abu ne su masu maganin za su iya samun bayanai sosai akan ayyuka, tunda kamar muna aiki ne muna siyan musu da wani abu wanda zai zama kamar magani. Akwai wani aiki da muka yi publishing shi ma akan hibiscus, something hibiscus haka nan ta zoɓo rodo. In ka ga abin da zoɓo rodo yake za ka sha mamaki, zoɓo roda. To amma wani fannin in ka fito ka fassara, kisa ba na fassara aikin, wani yana iya ɗauka ya ce magani ne kawai, zai da zoɓo rodo ta sha, bai san ya ake ba. To shi sa muke ɗan binciya, saboda mu imo a yan harkar bincike, masu harkar academic sun fi fuskantar me ake nufi da wannan. Eh, so sun fi fuskantar me yake zuwa yana dawowa. Amma ina ganin nan gaba in har za a gyara harkar, za ta dinga zuwa kan wanda za mu iya musu, in suna da wata plant za su iya turo mana cewa wannan plant ɗin yana magani kaza, mu kuma za mu iya je mu binciken nan mu gano ma iya taimaka musu.